Na rantse da Allah sai kun tashi kun gyara lamari. Allah, wallahi sai an sa littafan aƙida da tauhidi kuma an karantar da su a yadda suke da zafin su ɗin nan. Wallahi sai an karantar su da zafin su ɗin nan. Wata magana, wata fitina ta daddanno musulmi Ahlus sunna a Najeriya wadda bata gaza aqidar lankwama mai suna interfaith ba, wallahi tallahi tana nema sai ta rugurguza mu gaba ɗaya. Asalin mu da aka yi, ni dattijo nan liman ina kallon shi, ni na san wahalar da ya sha. Su Malam Sani ba su san me nake kallo ba. Ni na san wahalar da aka sha lokacin da ake da a wannan ne. Ni da ƙarshe, ni a ɗan shekaru na taɓa na sha wahala ni ba. An kore ni a gidanmu, wajen kasuwa an kore ni, baba duk na an mun sha wannan wahalar. Ka je wa'azi a jefe ka, a harbe ku da kibiya, a menene, duk ba wahalar da ba ka sha ba akan wannan aƙidar. Kuma a lokacin na yawwa, ai ga sunan kaga duk ɗan izala bai mance wa'azin yau can da ina fatan fahimta da wa'azin Gumi. Yawwa, kun fahimta? A lokacin ka duba yadda ake rarake magana, rarara ake buɗe ta fayau, ko musulmi duk Najeriya aka gashi an fahimta akan abin da ake. Amma wai sai a zo a kawo wata aƙida cewa wai a'a, to ai yanzu Allah ya ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ko kuma ce to ai an ce a hadisul arabi wani balarabe ya fitsari a masallaci, sahabbai sun taso aka ce a kale su, aka ce su ɗebo ruwa ma su zuba, ko kuma a kawo walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Aka kawo wannan da ma duk abin da suke kawa. Wallahi na gama ku tsaya ku yi wannan maganganun da ake haɗarin da suke fama da shi. Na'am, wannan nassoshi suna nan da suke, amma an kyauta isti'malin wa'annan da wad'uha fi mawdi'iha, an kyautata amfani da su da fassara su da kuma ajiye wa'annan dalilan a inda suke kamata ajiye su. Nan ne magana muhallin niza, nan za a tattauna matsala din. Mu ɗauki adis kafa kawo da inda Allah ke cewa Annabi Musa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Na farko, shin annabi Allah, Annabi Musa shi kadai Allah ta bai kowa? To amma me yasa shi kadai Allah wannan maganar? Ina so ku taya ni ganowa, let us justify me yasa Annabi Musa kadai ba a cewa Annabi Ibrahim fa qula li'abadatil awthani qawlan layyinan ba. Kun fahimta? Me yasa ba a cewa Annabi Zakariya haka da Yahaya da Isa da suwa, shi dai Annabi Musa ne da abokin shi Haruna aka ce fa qula lahu qawlan layyinan? Malam Abdulhamid, na kaɗa gano.
Malam, abin da yake fahimta saboda shi yana ɗan zafi ne.
Ka ce ka faɗa kawai, ka ce yana da zafi. To kaga a ka'ida in za ka yi nassi, za ka fassara, sai ka study ɗin duka angle ɗinta da kuma wanda ake magana da shi. Ina fatan fahimta. Yawwa, Annabi Musa mutum ne da ɗabi'atan mutum ne mai zafi. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanka ya je yana yi sai dutse ya ɗauki kan shi ruga a guje. Yanga shi yana cewa tafa dutse tsaya. Kuma Allah ya haka ne dan yana mutane wata shubha aka sa wa Annabi Musa ta yadda za a hana mutane fahimta shi, ai gwaiwa gare shi. Annabi su Banu Isra'ila sun saba wanka a swimming pool haka, aje kowa ya tsunduma ana wanka, ana kaza, ana kaza, irin shari'a su kenan haka. Shi Annabi Musa sai ware can gefe sai je wanka. In ya je yayi, sai suka ce ai gwaiwa gare shi. To shi za ku an shi wa'azin annabi ma da ke mai gwaiwa, ana ta jefa shubuhohi. To al'adar Allah shine baya barin shubha. Ahlus sunna, ku kallo wannan lamari, ku san da wani abu. In aka jeho shubha, ba wai ko ce za ku ba, za ku haɗa su ne ku yi masu dukan bugu bugu ɗaya pap, sai ku ba da amsa ku wuce. Amma ana jefa muku shubha sai a ce ba sai kun bai da martani ba, ai babu kyau mai da raddi. Ƙarya ne wallahi, akwai raddi a musulunci. Ƙur'ani cike ke da raddi. Duk inda aka taɓa manzon Allah, mai Allah ke kyalewa ke yi? Ba raddi yake yi ba? Suka ce sha'irun majnun, sai Allah ce wa ma huwa bi qawli sha'ir. Ina fatan fahimta. Eh, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Sai da Allah bai da martani akan wannan abin ba. To haka dan Allah ya yaye wacce shubha. Kun fahimta? Da haka matasa masu dawa, duk sanda za a magana kun ga kallon menene shubha, me zai jawo hankalin mutane.
Kun tana hadisin Bukhari, Annabi na Safiya ya zo rakawa makabar gida, ta zo ziyara a abin nan. Cin hadisin Imam Bukhari to kitabul itikafi, ko ba haka ba? Ya zo zai wuce haka, sai wasu ansara suka gani, sai suka subza. Annabi ce, "La la la, ala kuma dakata." Suka ce, "Subhanallah ya Rasulullah, manzo Allah, wa zai muni tana kai?" Ce, "A ku zo ganta ne, Safiya ce, saboda ban da aminci kada shedan ya jefa muku tunani ku halaka." Ina fatan fahimta. To shubha datse ta ake, kuma bayanta ake, kuma idan wani tumce ku da abin da an tumbura amiru, raddi ake, ku bani gashi. Ina fatan fahimta. So ita wannan magana, ina fatan kun fahimci wannan abin. Annabi Musa, Allah ƙara masa yadda, Allah ya kashi saboda ɗabi'a da ya bi dutse da ya ɗauke kan ya ƙyara dutsen haka nan, sai dai mene? Ya ɗau sanda ga mene? Kai ma amshi. Ina fatan fahimta. Sai dai rarraɗa dutsen nan sanda tukuna. Da mutuwa ta zo mashi wata sifa da bai gane ba, sai da kwaɗa mata mari. To mutum ne mai zafi biɗab. Kuma sai ku duba situation wanda za a wa'azin, kuma wani sarki ne mai mugun kama karya. To idan wancan zafin ya haɗa wancan kama karya, kuke tsammani za a yi? Ina fatan fahimta. To daga cikin almasalih da almafasid da ake kula shi wajen da'awa ne, Allah ce mashi kula da wannan, wannan yana ga cikin maslaha kaka shine qaulan layyina. Amma yanzu sai a zo fa ga ni da dan uwana fa Mal Jamilu, wai ba zan iya ga mai, sai a ce wai to ai bai fito mun ta yadda ya kamata ba. Kana dan uwana Ahlus Sunna musulmi, in dai na gama gaskiya wajibi ne ka bi kawai, ni kuma sai ka bani ko kuma ka gyara mu. Ya ce to ina amshi abin da faɗa gaskiya ne, Allah saka maka kare, Allah ba zumunci, amma kai ma kaza da kaza ko. Ina ba ta fahimci wannan abu. An ce Umar bin Abdulaziz, wani mai wa'azi ya hau kan shi, ai Umar wallahi kaza kaza, yayi mai zafi sosai. Yace na kaza ka faɗa na ansa, kaza ka faɗa ansa, to amma kai kuma haka aka ce kai naka wa'azin. Shi ma zai ce to ni ma na anshi na gyara. Umar dan Khattab, Allah ƙara masa da haka ya ƙetare gida, ya ji ana caca, ana karta kai, karta da lido da kwado. To ya je gida sai ga an kulle, sai ya haura ta katanga. Yana ce, "Yawwa, na kama ku kuna kwado." Kun fahimta? Zaka ce ya mai ka kama muna kwado, kai kuma mun kama ka. Ya ce ka banya. Zai ce ka hauro ta bayan gida, kuma Allah ya ce wa atul buyuta min abwabiha. Ina fatan fahimta. Allah ya ce ne ko ka shigo gida, amma kai baka shigo da gida ta bayan gida. Ya ce gaskiya ne kuwa. To tunda abun ba na haddi ba ne, sai ce to na ku ji tsoron Allah ku gyara, ni ma na gyara na laifin. Yan salafiya, kun jin da ake rayuwa. Gaskiya ba ta zo maka ba ka ce ai ba ta zo ta yadda ta zo maka ba. Ina fatan fahimta. Ahlus sunna, kun ji da ake ana gyara, ana juna gyaran kuskure. Ina fatan fahimta. Kuma wajibi ne ka ansi gaskiya. Idan ka saba wa kanka da rashin amsar gaskiya, da kaɗan ake fara, za a kai ga lokacin zuciyarka za ta yi baƙi, duk abin da ta gani gaskiya ba ta amsa shi ba. Wallahi, wallahi ina ga muku, a faɗa ma gaskiya kai taurin kai, kai taurin kai, to kana nan sai Allah ya sa ta zama baƙa ƙirin. In zama baƙi ƙirin, la ta'rifu ma'rufan wala tunkiru munkaran. Ba ta gane ma'arufi ba, ba za ta iya hana mummunan aiki ba. Ina fata an fahimci wannan abu.